الذين من قبلكم كانوا أشد من خلاقهم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Malamai da suke kula da li'irabin Qur'ani suka ce ka ɗin nan da ke cikin kallazina tana daidai da mahalli na nasaba, ana kaddara jumla kafinta. Abin nufi wa'adallahu al-kuffara nar jahannama wa'adan kallazina min qablikum. Ubangiji ta'ala ya yi alƙawalin wuta jahannama ga kafirai, ana nufin kafiran yau da muke raye da su, kallazina min qablikum, kamar irin yadda ya hakan ga waɗanda suke kafin ku a da cikin kafiran baya. Ko kuma ya zanto cewa kaf ɗin nan fi mahallin raf'i ne, kamar wurin khabar ne ta mamaye, wato kenan antum fa'altum fi'lan ka af'alil ladina min qablikum, ku da ake magana da ku yanzu cikin munafukai waɗanda Allah madaukakin sarki bai arzuta su da imani ba, ayyukan ku irin ayyuka ne na waɗanda suke kafin ku cikin kafirai. Kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwalan, bambancin ku da su, su sun kasance sun fi ku ƙarfi, sun fi ku yawan dukiya, wa auladan sun fi ku yawan yaya. Abin nufi duk abin da kafirin yau zai yi tunkaho da shi na ƙarfi, kafirin da ya fi shi ƙarfi. Duk abin da kafirin yau za su yi tunkaho da shi na yawa, na da sun fi su yawan yaya ko yawan dukiya, na da duk sun fi su. Kanu ashadda minkum quwwa, sun fi ku yawan ƙarfi, wa aksara amwalan, a tsananin ƙarfi, wa aksara amwalan sun fi ku yawan dukiyoyi, wa auladan sun fi ku yawan ƴaƴa. Fastamta'u bi khalaqihim, sai suka more da rabansu da Allah ya ba su na duniyarsu, suka ci suka sha babu imani. Fastamta'atum bi khalaqikum, ko ma yanzu sai kuka zo kuna ci ku more da irin naku raban, da irin naku kasafin da Allah ya yi muku. Kama stamta allazina min qablikum, kamar yadda waɗanda suke kafin ku suka ji daɗi suka more da abin da Allah ya ba su bi khalaqihim da rabansu. Wa khudtum, kuka kutsa cikin maganganu da ayyuka na kafirci, kallazi khadu, kamar irin yadda suka kutsa cikin maganganu da kuma ayyuka irin na kafirci. Abin nufi su sun zo sun fi ku ‘ya'ya, sun fi ku yawan dukiya, sun fi ku ƙarfi, amma ba su gagari Allah ba ya musu azaba. Tare da haka ku kuka zo kuna maimaita aiki irin nasu. Wannan ya zama wauta kenan. Da ya kamata karantar da ku labarin su da aka yi ya sa ku tsoraci Ubangiji, kar ku maimaita aiki irin nasu, kar ku maimaita maganganu irin nasu. Amma irin yadda fa su din ba su gagari Ubangiji ba, to ko din ma ba za ku gagare shi ba. Illa iyaka Ubangiji ta'ala na muku talala mai kaman suke. Domin abin da kawai zai hana ku azaba ta riske ku in kun kafirce mu Ubangiji shine ku yi iyakacin ƙoƙarin ku kar ku mutu. Duk wanda ke jin tsoron azaba to yayi dabara da ya hana kansa mutuwa, to shikenan ya riga ya huta. To amma kuma mutuwa babu yadda za a yi, in ta yi jinkiri za ta zo, in ta zo ma tana nan dama ba nesa take ba. La'amruka innal mauta ma aqta al fata lakati wal murkha wa saniyahu bil yadi. Mutuwa ba ta kauce wa dan adam, kawai dai kamar igiya ka daura wa akuya ta talala ka sake ta tana cin ciyawa sai ka riƙe ita, kuma ta yi ta yawo har ta yi nisa, gani take ta tafi nesa da kai. In ka tashi neman ta sai ka je inda take, daga nan gurin zaka ja igiyar sai ka ga ta dawo wurinka. To haka mutuwa take da bil'adama, babu inda zaka je ka tsere. Ubangiji ya ce wa khuttum kallazi khadu, waɗansu suka ce kallazi ɗin nan ay khuttum ka khawdihim, kun kutsa cikin sabo irin nasu, cikin muggan maganganu irin nasu. Waɗansu suka ce kallazi, allazi a nan bi ma'ana allazina, wa khuttum kallazina khadu. Suka ce allazi a nan gurin abin da yasa aka bashi ma'anan allazina saboda khadu da aka ce. Eh, kaga allazi a nan ya zo mai ma'ana allazina, kamar yadda Allah ya ce aw tiflil ladina lam yazharu ala auratin nisa, da ya ce aw tiflil ladina lam yazharu, kaga at-tifl sai kuma aka ce allazina, kaga a nan gurin allazina kuma ya zama bi ma'ana allazi kenan, nan gurin kuma allazi bi ma'ana allazina, wanda ke nuna ashe suna zuwa su ɗauki ma'anonin juna. Ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, irin waɗannan ayyukan su sun riga sun rushe a duniya da lahira a sanadiyyar munafunci. Wa ulaika humul khasirun, irin waɗannan su ne taɓaɓɓu waɗanda suke cikin hasara. Allah ya tsare mu.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ubangiji ce alam ya'tihim naba'ul ladzina min qablihim, shin labarin waɗanda suke kafin su bai zo musu ba? Ana nufin su kafiran yanzu. Labarin waɗanda suke a da, Fir'auna, Samudawa, Adawa, mutanen birnin Madayana, dukkan wata daula da aka yi baya a tarihi, shin wannan labarin bai zo musu ba? Wannan labari da ake cewa bai zo musu ba shine kamar qaumi Nuhin, labarin mutanen Annabi Nuhu, wa Adin da labarin Adawa, wa Samuda da labarin Samudawa mutanen Annabi Salihu, wa qaumi Ibrahim da mutanen Annabi Ibrahim, wa ashabi Madiyan da mutanen birnin Madayana, wato waɗanda aka turo Annabi Shu'aibu zuwa gare su. Waɗannan al'ummomi a tarihi dukkan wani Bayahudi ya san an yi su, haka dukkan Kirista ya san an yi su, haka dukkan wanda a cikin addininsa akwai tariha-tariha na mutan da zai samu burbushin tarihi na waɗannan mutanen. Qaumi Nuh, mutanen Annabi Nuhu, Adawa mutanen Annabi Hudu, Samudawa mutanen Annabi Salihu, da qaumi Ibrahim da kuma ashabi Madayin wal mu'tafikat. Al mu'tafikat su ne wanda aka kifar da garin su, wato mutanen Annabi Lutu kenan. Atatuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu duk sun zo musu da hujjoji, hujjoji ababen karantawa da mu'jiza wadda ido ke gani ya gaskata. Amma fama sai suka kafirce. Fama kana Allahu liyazlimahum, da dai Ubangiji ta'ala bai zama mai zalunta su ba, Allah bai zalunce su ba, da yi tsawa, da ya sa mala'ika yi tsawa a birnin Madaina, aka yi girgizar ƙasa, fa akhazatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Ubangiji bai zalunce su ba, girgizar ƙasa daga ƙasa, ga tsawa daga sama, ga azabu yawmin zulla. Bai zalunci Adawa ba da ya aiko musu da arrihal aqim, iska wadda take bakarariyar iska wadda ba alkhairi a cikinta, ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sun kasance dai kawai suna zaluntar kawunan su tunda su suka bijirewa manzanni. Abin nufi dai abin da ayoyi suke jan hankalin mu shine shi amfanin karanta tarihi dan ka ga mutumin kirki da yadda ya sami kyakkyawan ƙarshe, sai kai ma ka zama mutumin kirki. Dan ka ga tarihin mutumin banza, ka ga yadda ya mummunan ƙarshe, dan kuma kai ka kauce wa yadda ba za ka yi mummunan ƙarshe ba. Dan tarihi yana maimaituwa, abin nufi yana maimaituwa, mutanen kirki akan same su a kowane lokaci da kowane zamani, sai dai a same su, sai dai wani lokacin ya fi wani lokacin yawa. Haka mutanen banza akan same su a kowane lokaci da kowane zamani. Su kuma waɗannan mutane su ne tarihi. E taron mutane ai shine kasuwa, ba kawai rumfuna ba. To haka garuruka ba su ne gari ba, mutanen da ke ciki ne. Gari ko mutum ya zama mutumin kirki ko mutum ya zama mutumin banza ko awanun baina zalika, kuma kowanne yana tanadi da aka yi masa na ƙarshe, ko mummunan ƙarshe ko kyakkyawan ƙarshe ko tsakatsakiya, baya ba fallasa. Ya Ubangiji, ka sa mu ribaci tarihin cikin Alkur'ani, mu yi koyi da mutanen kirki don mai kyakkyawan ƙarshe. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure sai Allah ya yafe.